Da Allah, ai jagororinmu ne suka ja mu akan haka. To karatunmu kuma na yau, darasin da yake koya mana shine wa Allah ta'ala yana taimakon manzanninsa. Duk wanda ya fito na fito da manzannin Allah, to ƙarshe sai ya yi ƙasa. Allah sai ya taimaki manzansa da waɗanda suka yi imani da shi. A lokacin da wannan ayoyin suka sauka, ana nuna wa mutanen Makka Qurayshawa wanda suka ƙi imani da risalar da aka aiko fiyayyen halitta. Allah kuma da ya ba su labarin nan kuma yake sanar su cewa ga fa yadda al'amura suke. Annabi Allah yana taimakon manzansa da wanda suka yi imani, kuma taimako biyu yake musu, ko taimako karo biyu yake musu. Zai taimake su a duniya kuma zai taimake su ran tashin alkiyama. A lokacin da su ake saukar da wannan aya, su kafiran wannan lokaci ba su ga ko ɗaya ba, sai dai ana ba su darasi su duba labarin Annabi Musa da Fir'auna. To irin wannan fa abin da ya faru, Allah ya halakar da Fir'auna kuma ya taimaki Annabi Musa da waɗanda suke tare da shi, kuma Allah ya tabbatar da addininsa, har addinin Allah ya tabbata. To shi ma abin da zai faru kenan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To kaga mu da muka zo a bayan su, mu mun ji a Alƙur'ani kuma mun gani a aikace. Domin shekara 1400 har yanzu garin Makka da Madina gari ne na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuma daga nan ne addinin ya gangaro zo gare mu. To ina Qurayshawa waɗanda suke hana addinin ya yaɗu? To shine Allah yake faɗa mana cewa daga cikin darasi za mu ɗauka cewa Allah yana taimakon manzanninsa da waɗanda suka yi imani tare da su. Shine Allah yake cewa inna lanansuru rusulana, hakika mu muna taimakon manzanninmu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, fil hayatid duniya, muna taimakon su a rayuwar duniya, muna taimakon su da hujja da dalili da kuma samun nasara akan makiya. Wa yawma yaqumul ashhad, haka nan muna taimakon su a ranar da shaidu suke tsayawa a gaban Ubangiji don yin shaida ga bayi. Shine wata rana kenan? Ranar alkiyama. Allah ya kira ta da yawma yaqumul ashhad, a ranar da masu shaida za su tsaya, su ne mala'iku da annabawa da muminai, dukkanin waɗanda za su yi shaida a ranar alkiyama lokacin da ake hisabi. To a ranar tsayawarsu, a ranar Allah ya ce a wannan lokaci ma za mu taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani tare da su. Taimakonsu a cikin duniya ga shi dai Allah ya nuna mana yadda Allah ya halakar da Fir'auna da shi da mutanensa. To Allah ce yawma la yanfa'u zalimina ma'azratu. Allah ce bari a ƙara muku wani darasi da za ku sani. Yawma yaqumul ashhad ɗin nan, a ranar da masu shaida za su tsaya don yin shaida ga ayyukan bayi, ita wannan rana yawma la yanfa'u zalimina ma'azratu, wuni ne, rana ce da wato hanzarin azzalimai ba zai amfane su ba. Hanzari da azzalimai su ne masu laifi kafirai da za su yi a gaban Ubangiji, wannan hanzarin ba zai amfane su ba, domin za su yi hanzari ne ta ƙarya, ba zai amfane su ba. Wala humul la'ana, a ranar da nisata ga rahamar Allah za ta tabbata gare su, shine ma'ana tsinuwar Allah. In an ce tsinuwar Allah, ma'ana nisata bawa ga barin rahamar Allah. Allah ya kiyashe mu. Wala hum su'ud da, kuma a wannan suna da mummunan gida, shine mummunan sakamako, shine gidan wuta. Allah ya kiyashe mu. Sai Allah ya ce wala qad atayna Musa al-huda, haƙiƙa mun ba wa Annabi Musa shiriya. Musa ɗan Imran wanda ya gwagwarmaya da Fir'auna. To bayan an yi gwagwarmaya, Allah.
Fir'auna, to Allah yana so ya faɗa mana cewa bayi ba sa zama haka face sai Allah ya ba su littafinsa, wanda da wannan littafin nasa ne za su san mahaliccinsu, za su san kawunansu ma, za kuma su san cewa me Allah yake nema gare su. A nan kuma za su san sakamakon wanda ya daidai, sakamakon da wanda bai daidai ba. To Allah ce hakika mun ba wa Annabi Musa shiriya, ma'ana abin da za su shirye da shi a cikin addini da al'amuran rayuwarsu. Wa auratna bani Isra'ila alkitab, kuma mun gadar wa banu Isra'ila littafi, shine at-Taura. Mun gadar musu da su, ma'ana bayan da shi Annabi Musa, littafi ya tabbata ga su banu Isra'ila, wanda wannan littafin shine abin da Annabi Musa ya bar musu, da shi za su dinga samu, shi ta ce ya zama fitila gare su, kuma za su dinga haskawa. To a nan ko kai ko ba faɗa maka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama me ya gadan mana? To Allah ya ce mun gadar wa da banu Isra'ila littafi. To haka da mu ma al'umma manzon Allah an gadar mana da me? Littafi. To ka wannan littafin shine shiriya gare mu. In dai kana so ka sami shiriya ga Allah, to ka kifa akan littafin Allah. Shine da domin kamar da manzon Allah ya faɗa, shine hablullahi, shine igiyar da bawa zai sadu zuwa ga Allah. Shine Allah ya ce mun gado da banu Isra'ila littafi, shine at-Taura, hudan, halin kasance wata shiriya ne gare su, wa zikira, kuma tunatarwa ne gare su, wa'azi ne gare su, li ulil albab, ga ma'abota hankali. Ma'ana masu hankali a cikin banu Isra'ila, littafin nan zai shiryatar da su. Masu hankali a cikin banu Isra'ila, littafin nan zai zama wa'azi gare su. Haka ana suka ce Alqur'ani, wato masu hankali a cikin al'ummar manzon Allah, Alqur'ani zai zama shiriya gare su. Masu hankali, Alqur'ani zai zama wa'azi gare su. Sai Allah ya ce fasbir, kai haƙuri ya Rasulullah. Shi ma wannan wani ƙarin darasi ne. Annabi Musa a wancan bayani da ya gabata ya yi haƙuri da Fir'auna, ya yi haƙuri da irin cutarwa da Fir'auna ya masa, wanda ƙarshe Annabi Musa sai da ya bar garin Misra, ita fa garin Madyan. Daga baya kuma ya dawo. Ya tafi saboda me? Saboda kada Fir'auna ya yi me? Kada Fir'auna ya yi me? Sai kuma ya dawo. Da ya dawo, wa ya kwashe garin Misra? Annabi Musa. To Allah yana nuna kan cewa manzon Allah, kai ma haka ne zai faru. Manzon Allah yana garin Makka, aka zo za a kashe shi, sai hijira zuwa ina? Madina. Daga wannan sai dawo, sai ya kwashi Makka. Ya kwata ko bai kwata ba? To Allah ce fasbir inna wa'ada Allahi haqq. To abin da ake wa annabi kenan bishara. Wannan abin da ya faru, kissa da kaji ɗin nan, to kai ma kai haƙuri. Alƙawarin Allah gaskiya ne. Dan nuni ne ga suke cewa abin fa da ya faru aka halakar da Fir'auna, Allah ya gado wa banu Isra'ila, domin su banu Isra'ila a sannan cewa aka yi su hijira daga Misira su tafi Baitul Maqdis. Ko saboda haka sai da suka tafi din aka bi su, Allah ya halakar da Fir'auna, sai ya haɗa wa Annabi Musa da Baitul Maqdis da ina? Da Misra. Wa awrasna al-qawma alladhina kanu yustad'afuna masharik al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qawmuhu wa ma kanu ya'rishun. To shine yake cewa da maza shi ma ya haƙuri, kuma haka shi ma ya faru gare shi. Lokacin da manzon Allah ya koma Madina, daga Madina kuma ya zo kuma ya karɓi garin Makka, Allah kuma ya yaɗa addininsa. To shine Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri ya Rasulullah, a bisa cutarwar da mushrikai suke maka. Inna wa'adallahi haqq. Haƙiƙa alƙawarin Allah, me alƙawarin Allah din? Shine aya da muka taso, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Shine alƙawarin Allah ne. Allah ce inna wa'adallah, alƙawarin Allah wancan, Allah ya ce haqqu, tabbas ne, tabbas ne.
Amma sai an yi haƙuri, sai an yi haƙuri, sai an yi haƙuri. Kaga Annabi Musa kusan za ka ce kusan shekaru masu kusan zuwa ɗaya. Annabi Musa da ya tashi je garin Madina shekara 10 ya yi sannan ya dawo. Manzo Allah da ya bar Madina, Makka ya tafi Madina, shi ma kusan shekara nawa ya yi? Shekara 10 ya yi. Ko a ce shekara 8 ya yi ya zo ya karɓi garin Makka. Kusan za a shekaru su kusan zama ɗaya. To Allah ya ce inna wa'ada Allahi haqq. Alƙawarin Allah gaskiya ne ya Rasulullah. Ai haƙuri. To kuma wannan haka rayuwa take. Ita rayuwa sai da haƙuri. Eh, rayuwa gaba ki sai da haƙuri. Eh, in fiyayyun halittun Allah, Allah ya ce sai sun yi haƙuri suke ganin daidai. To kai waye za ka yi haƙuri ba? Ai sai a haƙuri. Shi yasa wanda Allah ya bashi baiwa ta haƙuri ya samu rayuwa. Eh, ai haƙuri da rayuwa, inna wa'ada Allahi haqq. Amma da aka ce ya haƙuri, alƙawarin Allah gaskiya ne, to sai kuma aka bashi wasu matallafa, sai kuma aka bashi, aka tunatar da manzon Allah ga wasu abubuwa da za su taimaka masa wajen samun nasarar Allah. Shine wastaghfir li dhanbika, ka ta neman gafara ga zunubinka. Aka ce ka ta neman gafara ga zunubinka, wanda shi zunubin ma ba shi da shi, domin shi ma'asumi ne. Kuma aka ce kuma in ya yi zunubin ma Allah ya gafarta masa. Inna fatahna laka fathan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Kuma ta ma fastaghfir li dhanbika. Shi sa malamai suke cewa wal maqsudu min hadha al-amri ta'limul ummati dhalika, wa illa fa rasulullahi ma'sumun min adh-dhunubi jami'a. An gane ko? Yake cewa abin nufi ga wannan umarni ana so ne a koyar da al'ummarsa. Mu ake so a koyar da mu. Idan ka tunkari al'amura, ka yi haƙuri kuma ka yawaita istighfari da kuma tsarkake Ubangiji. Domin shi zunubi yana daga cikin abin da yake tinkare bawa a bisa rashin samun nasara. Tasbihi kuma ga Allah yana cikin abin da Allah yake kawo bawa ɗauki. To kana neman gafara ga zunubanka, kana tasbihi, kana tsarkake Allah, kana samun kusanci da shi, to nan da nan sai ga Allah ya agaza maka. Yasa bawa ake so ya riki istighfari, ya kuma ya riki kuma yawan tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai samu dafawa Ubangiji. Ma'ana yana yin ado ga barin zunuban, yana kaucewa ga barin zunuban Allah, yana kuma yin ado kuma da yin tasbihi. To aka ce wastaghfir li dhanbika, ka yi ta istighfari, kana neman gafara ga Ubangijinka. Shi ne aka cewa an cewa wannan zaburar da al'umma ne wajen su dinga yawan istighfari. Wasabbih bihamdi rabbika, kuma ka yi tasbihi ka yi tasbihi kana mai godiya ga Ubangijinka. Kai ta yawan tasbihi bil ashiyi wal ibkar, safe da yamma kai ta tsarkake Ubangiji. Innal ladina yujadiluna fi ayatillah, hakika waɗanda suke yin jayayya a cikin ayoyin Allah, suke jayayya a cikin ayoyin Allah bi ghairi sultani, ba tare da wata hujja ko dalili daga wajen Allah ba. Allah ce in fi sudurihim illa kibr, babu abin da yake zuciyar irin waɗannan mutane sai neman girma. Duk wanda zaka samu yana ta rigima, yana jayayya a cikin ayoyin Allah, yayi ɓace a cikin addinin Allah, yayi ɓace a cikin hadisan manzon Allah, duk mafi yawa ba abin da suke nema sai girma. Yanzu mutum yana son girma, to sai ya ɓaci a cikin addini domin ya sami girma a san shi. Allah ce waɗanda suke yin jayayya a cikin ayoyin Allah haka kurum, shi ne ma'ana bi gairi sultani, shi ne haka kurum, ba da wani dalili ba, ba abin da yake zuciyar su illa kibir, sai girma kai da neman girma. Allah ce ma hum bi balighi, ba za ku same shi ba, ba za su isu zuwa abin da suke nema ba. Eh, domin girma na wane ne? To Allah ba zai ba su ba. Fasta'iz billah, ka nemi tsari da Allah ya Rasulullah. Kai mai jin Alqur'ani, ka ringa neman tsari ga Allah ga irin Aka ce ka dinga neman tsari ga Allah, in kai nemi tsari ga Allah, Allah zai ji ka kuma zai ganka, sai ya kare ka. Shine innahu huwas samiul basir. Domin Allah sami'un mai ji ne, basirun kuma mai gani ne. Allah ya gane da mu. Lokaci ya da ba za mu iya biya ba ko? Subhanakallahumma wa.